Jam'iyyar PDP za ta gudanar da taron kwamitin kolin ta ranar 18 ga watan Afrilu mai kamawa. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya shugaban ƙasa murnar cika shekara 72 da haihuwa. Kamfanin samar da lantarki TCN ya samu nasarar dawo da hasken lantarki da aka fuskanci ɗaukewarsa a faɗin Najeriya. Sannan a ƙetare, Faransa za ta samar da rundunar tsaron kartar da tarzoma a makarantu bayan da shugabar wata makaranta ta yi murabus saboda yi wa rayuwarta barazana. Tare da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da haka. Yau take Asabaci 20 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 30 kenan cibi ga watan Maris na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Kwamitin gwanar jam'iyyar PDP na ƙasa ya tsara gwada taron kwamitin ƙolinsa karo na 98 ranar 18 ga watan Afrilu mai kamawa. Za a gabatar da taron ne bayan kammala taron kwamitin dattawan jam'iyyar na ƙasa a dai ranar ta 18 ga watan Afrilu. Bayan hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakatare da labaran jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Ologunagba, wadda aka fitar da yammacin jiya Abuja. Ta wani ɓangaren kuma, ƙasa da sa'o'i 72 bayan kammala taron shugabannin jam'iyyar PDP na jihohi 36 da ke Najeriya, yanzu haka kwamitin gwarar jam'iyyar na ƙasa ya sanar da rushe shugabancin jam'iyyar a jihohi 19, cikin sa da Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Jam'iyyar ta naɗa kwamitocin riko domin ci gaba da jan akalar jam'iyyar a matakin mazaɓu da ƙananan hukumi da kuma jihohin da matakin ya shafa. A jawabin da ya gabatar cikin wata sanarwa da aka fitar na Juma'a, sakataren da labaran jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Ologunagba ya ce a guraben da aka samu rasuwa ko sauyin sheƙa ko kuma murabus kan matsayin, babu wani mataki da za a ɗauka na mai irin waɗannan gurabe a cikin kwamitocin riƙon da aka naɗa. To nan kuma, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar wa magajinsa Bola Tinubu cewar shi yake ba shi dukkan wani goyon baya domin samun nasarar gudanar da mulkin sa lami lafiya a Najeriya. Buhari ya bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Juma'a jim kaɗan bayan kammala tattaunawa da ya da shugaban ƙasa Bola Tinubu ta tarho domin taya shi murnar cika shekaru 72 da haihuwa. Yayin da yake cikakken bayani kan yadda tattaunawa ta kasance tsakanin shugabannin biyu, mai magana da yawan tsohon shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ambato tsohon shugaban ƙasa Buhari na yaba shugaban ƙasar bisa kyakkyawan jagoranci da yake gabatarwa a Najeriya da kuma ƙoƙarinsa na shawo kan matsalolin ƙasar nan. Da muka dawo nan gida Kanon Dabo kuwa, kotun tafi da gidanka da ke hukunta masu kare dokar tsaftar muhalli ta jihar Kano ta ci ƙungiyoyin da ke filin ajiye motoci na 'Yan Kaba zunzurutun kuɗi har naira 200,000 saboda kare dokar tsaftar muhalli ta wata-wata. Alƙalin kotun Awal Yusuf Suleiman, yayin da yake yanke hukuncin a ranar Juma'a, ya ce an ɗauki matakin ne saboda gazawar ƙungiyar kasuwar wajen tsaftace wuraren su. Suleiman ya umarci ma'aikatar muhalli ta jihar Kano ta ba su adin tsawon makonni 2 domin aiwatar da duk wasu gyare-gyare da ƙwararru a ɓangaren muhalli suka ba su. Ta wani ɓangaren kuma, kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano Alhaji Nasiru Sule Garo ya ziyarci kasuwar sayar da kayan miya ta 'Yan Kaba da kuma wadda take jikin ɗakin karatu na Murtala Muhammad. Yayin ziyarar tasa jiya, Garo ya buƙaci jama'a da su yi amfani da tsaftar muhalli na yau wajen tsaftace yankunan su, musamman ganin yadda sallah ke karatowa. An ɗage ƙaddamar da fara zirga-zirgar jiragen ƙasa daga Fatakwal zuwa Aba a watan Afrilu maimakon ƙarshen watan Maris ɗin da muke ciki da aka tsara fara aiki da shi. Ministan sufuri Sanata Sa'idu Alƙali ne ya bayyana ga manema labarai a jiya bayan da ya duba hanyar jirgin ƙasa da ake sake shimfiɗawa a Fatakwal. Alƙali ya nuna rashin jin daɗinsa kan jinkirin da ake samu tare da ba tabbacin cewar ɗan kwangilar ya ba su tabbacin kammala aikin nan da watan Afrilu. Shi kuwa kamfanin samar da lantarki na ƙasa TCN ya ce ya samu nasarar dawo da lantarki da aka fuskanci ɗaukewarsa baki ɗaya a faɗin Najeriya. Idan za a tunawa, cibiyar samar da wutar lantarki ta ƙasa da ke birnin Osogbo na jihar Osun ta samu tangarɗa karo na biyu a shekara 2024 da ƙarfe 4:30 na yammacin shekaran jiya. A wata sanarwa da kakakin kamfanin Indidin baya fitar, ya ce an samu nasarar da dawo da wutar lantarki baki ɗanta da ƙarfe 10 na daren jiya. Sanarwar ta bayyana cewar an samu matsalar saukar kuzarin lantarkin baki ɗayansa ne saboda ƙarancin iskar gas.
Nan ba da jimawa ba za a janye dakatarwar da majalisar dattawa ta wa Sanata Abdul Ningi mai wakiltar Bauchi Sarki a zauren majalisar dattawa. Bayan hakan dai ya fito ne daga shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio sa'o'i 24 bayan da Sanata Ningi ya rubuta Akpabio wasiƙa inda ya ba da ɗaukar matakin shari'a idan har ba janye dakatarwar da aka masa ba cikin kwanaki 7. Idan ba manta ban dakatar da Sanata Ningi ne biyo bayan hirar da ya da sashen Hausa na BBC, inda ya zargin cewar an yi kasafin kuɗin shekarar 2024 cushen naira tiriliyan 3 da biliyan 7. Sai dai kuma a lokacin da yake amsa tambayar manema labarai a jiya yayin taron ƙungiyar 'yan majalisun dokoki ta duniya wanda ake gabatarwa a birnin Geneva na ƙasar Switzerland, Sanata Akpabio ya ce nan ba daɗewa ba majalisar dattawa za ta sake nazari kan dakatarwar da aka yi wa sanatan har ta tsawon watanni 3. Ƙarfe 6 da mintuna 7 a ƙaramar hukumar Warawa da kuma Wudil nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 7 agogon GMT da Ghana. A dakace mu. Madalla, barka dawa daga sashen talla, kuma labaran ake saurara kai tsaye daga nan Arewa Radio, faɗar ra'ayinka ne ta 93.1 zangon FM. Za ku iya yin tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Radio 93.1. To a ƙetare, mutane 11 ne aka tabbatar da mutuwarsu bayan wata mahaukaciyar guguwa mai suna Gamen ta afkawa arewacin ƙasar Madagascar, kamar da hukumomin ƙasar suka bayyana. Tun da farko an yi hasashen cewar guguwar za ta ratsa tsibirin tekun India, amma ko ta sauya hanya inda ɗaruruwan gidaje suka lalace. Hoton da aka naɗa sun nuna mutane na ƙoƙarin ceto mutanen da ambaliyar ruwan ta mamaye gidajensu sakamakon wannan guguwa. Hukumar kare afkuwar bala'o'i ta ƙasar Madagascar ta bayyana cewa guguwar ta tsallaka arewa maso gabashin Madagascar cikin kwanaki 2 ta sanadiyar raba mutane sama da 18,000 da mahallansu, yayin da wasu uku suka yi batan dabo. Faransa za ta kafa wandar tsaron kwantar da tarzoma kenan a makarantun ƙasar masu fama da matsaloli. Daukar matakin na zuwa ne kwanaki bayan da shugabar wata makaranta a can birnin Paris sai murabu saboda yawa rayuwarta barazana da ɗaliban makarantar ke yi. An zargi shugabar makarantar da korar wata ɗaliba ta shiga makarantar sanye da hijabi. Ministan ilimi na ƙasar ya ce an samar da ita ne domin kwantar da hankalin malamai da kuma inganta sha'anin tsaro. A ɓangaren na kasuwanci, babban bankin Najeriya CBN ya ci tattalin arzikin ƙasar nan ya samu shigowar dala biliyan 1.5 a cikin watan Maris da muke ban kwana da shi. Wata sanarwa da mukaddashiyar daraktar sadarwa ta bankin Hakama Ali ta fitar ta bayyana cewar shigowar kuɗaɗen shiga na nuni da tasirin da tsare-tsaren manufofin hada-hadar kuɗi na bankin ƙasar nan suka haifar. Ta ƙara da cewar matakin na da nasaba da sakamakon ƙoƙarin babban bankin ƙasa CBN na daidaita kasuwar 'yan canji. Ta kuma ƙara da cewa naira na ci gaba da samun tagomashi, inda aka canzar da ita kan naira 1,309 akan kowace dala ɗaya ranar Alhamis, a makon naira 1,611 da ake canzar da ita makonni 2 na farkon watan Maris ɗin da muke ciki. To a ɓangaren na wasanni, ɗan wasan tennis Jannik Sinner na ƙasar Italiya lallasa Daniil Medvedev da ci 6-1 da kuma 6-2 a cikin mintuna 69, wanda hakan ya bashi damar kaiwa wasan ƙarshe na gasar ATP Miami Open. Dan ƙwallon na tennis wanda shi ne na uku a duniya zai kara da kode Alexander Zverev na Jamus ko kuma Grigor Dimitrov ɗan ƙasar Bulgaria a wasan ƙarshe da za su a ranar Lahadi mai zuwa. Rana mai kamar ta 30 ga watan Maris na shekara 2013, kotun ƙolin ƙasar Kenya ta ayyana Uhuru Kenyatta a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Haka zalika, rana irin ta shekara 1981 aka rabe shugaban ƙasar Amurka Ronald Reagan a kusa da inda yake barin otal ɗin Washington Hilton da ke da nisan mil 1 daga fadar White House ta ƙasar Amurka. Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 12 a unguwar Fagge da ke cikin birnin Kanon Dabo, wanda da haka ne labaran barka da su baya kammala, sai dai kafin da sallama ga bitar kanun su. Jam'iyyar PDP za ta gwada taron kwamitin kolin taron na 18 ga watan Afrilu mai kamawa. Sakataren haɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba ya bayyana haka ji a wata sanarwa da ya raba manema labarai a Abuja. Sannan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya shugaban ƙasa murnar cika shekara 72 da haihuwa, har ma Buhari ya ce a shirye yake ci gaba da mara masa ba domin ganin ya mulkin sa lami lafiya. Kamfanin samar da lantarki na ƙasa TCN ya samu nasarar dawo da hasken Lantarki da aka fuskanci ɗaukewarsa a faɗin ƙasa. Kamfanin da alaƙanta matsalar ce da samun ƙarancin gas da aka fuskanta a Najeriya. Sannan a ƙetare, Faransa za ta samar da rundunar tsaron karta kwana da makarantu kenan bayan da shugabar wata makaranta ta yi murabus saboda yi wa rayuwarta barazana. To karin maganar ma yana cewa aiki sai maza, amarya ta ga an kashe kyankyaso. Aiki sai maza, amarya ta ga an kashe kyankyaso, kar maganar kenan a wannan rana ta Asabar. To a madadin sashen labarai da labarai yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, Sandra Kaurace ta tsara labaran nan, Kamaluddin Muhammad ne sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Ramadan Karim.